Masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye kuna tare da tashar Zanzaro TV, inda za mu kawo muku tattaunawa da Honorable Abdul Nasir Abubakar Sahabi, wato Bigin Shehi, akan raddi na kalaman da wani matashi ɗan jam'iyyar PDP ya yi akan jagoransu, wato Distinguished His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara. Da fatar dai za ku yi saurari lafiya. Honorable, kasancewar kana daga cikin manya-manyan matasa kuma jigogi gwarazai, ko in ce kwamarora a cikin siyasar APC kuma siyasar jagora Abdulaziz Yari Abubakar. Akwai wani matashin ɗan siyasa, wato na yankin Zamfara ta Yamma, wanda ake kira Honorable Bello Hussaini Maradun. Wannan Honorable Bello Hussaini Maradun yana daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara kuma na yankin da jagoran ku yake wakilci. Ya yi maganganu akan shi jagoran ku, wato Abdulaziz Yari Abubakar. Cikin maganganun da yi akwai tallafin da jagoran ku Abdulaziz Yari ya bayar ga shugaban ƙasa na abinci, kamar bai yi kyauta inda ya dace ba.
So, alhamdulillah. Ka yi magana a kan Hussaini Bello Maradun ko Bello Hussaini Maradun.
Na'am.
Ya fito kan cewa tallafin da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya bayar.
Na'am.
Ya baiwa shugaban ƙasa, wai ya bayar da tallafi inda bai dace ba.
Na'am.
To shi ina ganin yaron siyasa ne, tunda ya ce wai shi yana takarar kansila ne.
Eh, haka ya ce.
To yaron ɗan siyasa ne wanda bai san inda siyasa ta mai da gaba ba. Tunda ya ce ma yaro ne, ya fara ne from grass to grass.
Na'am.
A siyasa ana fara ta from grass to grass. To shi yanzu ya fara, ya ce ɗan takara ne na aspirant ne na PDP na zaɓe mai zuwa da za a yi na hukumomi. To shi yasa bai san me ake ce ma siyasa ba.
Na'am.
Tallafin da yake ana Abdulaziz Yari ya ba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Abdulaziz Yari duk shekara tun yana gwamna, duk shekarun Allah, tun lokacin Buhari, Abdulaziz Yari duk shekara yana ba shugaban ƙasa tallafi nashi gudunmuwa domin ya ƙara ma talakawan ƙasar Najeriya baki.
Na'am.
Abdulaziz Yari ya ɗauki wannan tallafi ya ba Tinubu don abin da ya saba ne yana yin shi tun daga unguwar shi, ya buɗe a ward ɗin shi a cikin local government ɗin shi a jiha da kuma ƙasa baki ɗaya.
Na'am.
Kayan Yari yana ba da, yana expanded ɗin na Abdulaziz Yari ɗan siyasa ne. Wanda idan baka manta ba, wata 4 da na wuce cikin jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya ɗauki over 175 trucks wanda ya kawo a cikin jihar Zamfara domin a rage ƙaimin abubuwan da na ɗauki tsada abinci wanda ya zo wanda wuce ya zo aka rarraba shi a dukkan faɗin jihar Zamfara, wanda mutum 250,000 na amfana.
Na'am.
A hakan ne Abdulaziz Yari kuma cikin wannan tsarin nashi ya ƙara zuwa, wanda duk shekara yana yi idan watan Ramadana ya yi, wanda zai ba da, wanda ya ce yanzu wannan Ramadan ɗin jihar Zamfara za su amfana da over 275 people wanda za su amfana da wannan tallafi nashi. A haka wanda ya ɗauki tallafi kuma ya ce ma mutanen Najeriya mutum miliyan 2 za su amfana da tallafi, wanda shugaban ƙasa shine uban kowa, shine kuma jagora na kowa, na ɗan siyasa, na ma'aikaci a ƙasar Najeriya. Shi yasa Abdulaziz Yari yake bin wannan, wannan shine wanda yake bin ta hannun shi domin ya bayar. Abdulaziz Yari ba shi dai ba da tallafi ba, duk wani ɗan kasuwa, mai ɗan kasuwanni da mai kamfanona suna ba gwamnatin tarayya tallafi nasu domin ta ƙara ta ba mutane tallafi, musamman cikin wannan watan Ramadan da albarka da ya kawo. Yana magana ne na cewa bai kamata a bayar ba. To Abdulaziz Yari ba gwamna ba ne wanda kafin a ce ya zo yana ba da tallafi. Ramadan ya zo ya tallafi shi kuma next 2 weeks kuma zai ƙara wani tsari wanda za a je a kai ma mutane dabbobi har ɗinsu wanda za su yanka shanu domin jajiberin sallah. To abin da nake tunani, wannan shi bai san abin da siyasa take cikin ba, san inda ma siyasa ta mai da gaba ba, shi yasa na ce ma yaron siyasa ne, bai san abin da siyasa ba.
To amma ya yi magana na cewa kashi 10 na shi wannan tallafin da ake cewa ana bayarwa baka ganin su ga talakawa, duk wasu wasu ne, manya su ne suke ka samu raba.
Yawwa, alhamdulillah, na ji daɗin da kai ma wannan magana a Malam Anas. Ina tunanin shi bai san tsarin APC ba, kuma bai san tsarin gidan Abdulaziz Yari ba. Abdulaziz Yari
na dan PDP.
Eh, bai san wannan tsari
ba. Amma kuma ko ya ce ya yi zama, sun yi zama jam'iyya guda da shi jagoran ku Abdulaziz Yari Abubakar, babu abun da bai sani ba na abun da ya shafi siyasa shi cike da bai.
To yanzu bari in baka misali. Abdulaziz Yari tun yana gwamna, tsari ne tun daga runhunan zaɓe suna farawa daga cikin unguwanni. Abdulaziz Yari yana tsarin ba da abinci ne tun daga runhuwa har zuwa ward, government, zuwa jiha. Haka Abdulaziz ya riƙa tsari ne wanda particularly za a ce a rumfa kaza ana buƙatar mutum 200 a cikin rumfa ko mutum 100. Wanda za a ɗauka daga rumfa a je a bashi. So ba wai ɗan abu ne wanda aka kawo ba a ce bari a ci gida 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 game gari sai Allah, amma ina faɗa ma a cikin jihar Zamfara abincin Abdulaziz Yari da za a rabawa cikin kashi 100, kashi 70 za su amfana da abin Abdulaziz Yari. Kana kuma ya ce wai shi ɗan PDP ne. So bari mu faɗa ma Anas, eh, haka ka sani ba. Yanzu cikin wannan yanayin da ake ciki, yan PDP suna nan suna jiran kayan abu rarraba, don sun san cewa duk Abdulaziz ya ba da kayan yan PDP za su samu, don shi kayan shi na kowa ne, na kowa da kowa ne. To na cewa wai abu da zai kai kansa, ya faɗi ne son ra'ayi ne, ya faɗi ra'ayin shi shi na ɗan PDP, don bai san tsarin Abdulaziz ko da ya zauna cikin jam'iyyar to yanzu bai san abin da ake ciki ba. Kuma ko da ya sani, sai in ya munafici kan shi, ya san tsarin da ake yi. In bai iya ba wani, yana zaune a unguwar zai ga wanda bai iya ba abinci an ɗauka an bashi, ko wanda mai gidan shi bai iya ba an ɗauka an bashi. Haka tsara Abdulaziz da yaki, kuma haka ya tsara, kuma haka yake tabbatar da shi. Alhamdulillah.
To ya yi magana kan matsalar tsaro wanda ya kamata a ce shi jagoran ku, wato Honorable Abdulaziz Yari Abubakar, Distinguished Senator, ya fuskanci matsalar tsaro shine ya kamata, domin cewa ita babban matsalar da al'ummar jihar Zamfara take fama da ita, musamman shi yankin da yake jagoranci. Shin halan ba wani hubbasa da shi Honorable Distinguished Senator Abdulaziz Yari Abubakar ya yi akan matsalar tsaro, kama tun daga majalisa da kai koke?
Yawwa, alhamdulillah. Kawun matsalar tsaron jihar Zamfara, a Malam Anas, abu da nake faɗa ma, matsalar tsaron jihar Zamfara, Abdulaziz Yari kowa sani karin kai shi a lokacin da Abdulaziz Yari na gwamnan jihar Zamfara ya ba da muhimmanci akan matsalar tsaron jihar Zamfara, wanda a safe da rana idan ya tashi ba abin da an gaba da irin jihar tsaro da ya ta'allaka da jihar Zamfara, wanda ya mai da hankali a kan shi, wanda wata ministry ko wani board ba wanda ke ansa kuɗi a jihar Zamfara a lokacin Abdulaziz Yari na gwamna irin harkar security. Ana cirar da 100 millions of naira da ake cirewa for security kawai domin yana son ya ga jihar Zamfara ta zauna lafiya. A wannan lokacin kowa ya san da cewa wa'annan bandit da barayin daji da suka addabi mutane sun shiga cikin hukuma, sun shiga cikin tashin hankali, sun shiga cikin don lokacin Abdulaziz Yari ya sa su gaba, ba su da abinci, ba su da fetur, ba su da inda za a kai masu wani abin na more rayuwa cikin daji. Sun fara gudu sun bar jiha, sun fara gudu sun bar ƙasa jihar Zamfara, suna gudu suna tafiya wani wuri saboda jihar Zamfara hukuma ta ba su. Kuma wannan tsarin da Abdulaziz Yari ya ɗauko tun daga ward ya ɗauka na cewa yan vigilante each ward da an gare mu jihar Zamfara over 140 wani abu da an gare mu a jihar Zamfara, aka ya ɗauki wa'annan vigilantes da aka ɗauka kowace ward domin su zauna su kare garin su, a ba su training su gane garin su kuma a ba shi. Shi ne wannan tsarin Abdulaziz ya ɗauko, kuma shi ne gwamna Matawalle da ya zo shi ne ya ɗauko, kuma shi ne wannan tsarin da samtin wannan Dauda Lawal Dare tsarin ne ya ɗauko tun daga ward, shi ne aka zo yanzu ne askarawan jihar Zamfara.
To ba mu sani ba yanzu kasancewa shi yana wato wakiltar wannan yanki na Zamfara ta Yamma. Hubbasar da ya yi wanda duniya ta gani shine yake magana.
Ai bayanan da kai lokacin da yana gwamna ne na jihar Zamfara, wanda ya kawo tsarora fanni daban-daban wanda za a samar da tsaro. To yanzu a matsayin shi na sanata, wanda wakili ne a cikin wakilan jihar Zamfara wanda za su kai koken talakawa a yankin su, shi yana magana haka nan ne, babu wani koke da ya tashi ya kai na matsalar tsaro.
A'a, to shi ne ya bai sani ba. Abdulaziz Yari a duk abin da ya samu gaba a majalisa, a ko da yaushe abin da yake magana arewa ta zauna lafiya. Ba yana magana particularly jihar Zamfara ba. Idan arewa ta zauna lafiya, jihar Zamfara ta zauna lafiya. Abdulaziz Yari idan har bai zauna ba, ya je bai saurare ba, yana ji ana cewa Zamfara. To Abdulaziz Yari yana magana akan arewa ne. Abin da ya shafi arewa. Don wannan harkar insecurity ta shafi arewa ne. Abdulaziz Yari duk lokacin da ya tashi yana facing majalisa akan issue ɗin arewa da kuma iftila'in da muke ciki. Wannan harkar tsaro da baya ƙasar nan, lokacin da ake kaddamar da askara a jihar Zamfara, ya turo wakilai domin ya gaya musu cewa a je a sanar da gwamnan jihar Zamfara dukkan wani sport da wani contribution da ya kai bida akan wannan harkar, su shirye suke su ba da shi, a aji adawa, a dawo a yi magana ya za a yi a samu tsaro a jihar Zamfara. To duk wanda bai zauna ya saurari irin wannan ba, ba zai iya zauna ya faɗi cewa ga abin da Abdulaziz Yari ya ko kuma ga abin Abdulaziz Yari yake, ya faɗi ra'ayin kai ne ko kuma ya faɗi nashi abin da yake so domin adawa. Kuma wannan harka ba ta adawa ba, harkar wannan iftila'i ta shafi kowa da kowa, kuma ta shafi jihar Zamfara, ta shafi arewa gaba ɗaya.
To Honorable Bello Hussaini Maradun ya yi magana akan jigonsu kuma gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare, inda ya magana yake cewa a halin yanzu ko kuma a jihar Zamfara ba a taɓa gwamna ba wanda ya kai Dauda. Shin ko kana da magana akan wannan maganar da ya yi?
Mala Anas, ai da ka ji an yi wa magana, ka san hauka ta shiga. Wannan magana hauka wa jihar Zamfara, kowa ya san halin da muke ciki. Muna da fama da harkar talauci da kuma harkar rashin tsaro. Yarima ya zo jihar Zamfara shekara 8. Abdulaziz ya Mahmud ya zo ya shekara 4, Abdulaziz ya zo ya shekara 8, Matawalle ya zo ya shekara 4, yanzu Dauda Lawal ya fara. Don ko shekara ɗaya bai ba. So abin da shi yake magana ya ce wai dukkan jihar Zamfara babu wanda ya yi abin da Dauda ya kai. Kaga hauka ta shiga kenan. Yarima, lokacin da Yarima ya shigo jihar Zamfara, ana cikin tashi hankali, ana cikin talauci. San mata wanda suka ba za su yi ba. Lokacin Yarima ya zo ya tallafa ma iya nashi gwargwado abin da yake iya a wancan lokacin, wanda duk Najeriya ana kallon jihar Zamfara ta kowa cikin walwala da jin daɗi. Haka Mamuda ya zo shi ma iya yi wani ne. Haka Abdulaziz Yari ya zo ya iya wani ne. Haka Matawalle still ya zo ya iya wani ne. To shi kuma ya zo yanzu shi ma ya fara. Abinda ko yaushe muna fatan cewa gwamnan da a jihar Zamfara, Ubangiji Allah shi taimake shi, abinda ya sa gaba na alkhairi a jihar Zamfara Allah ya riƙa mai ya iya, domin ci gaban mu ne, ci gaban kowa ne. So abinda baka sani ba yanzu, irin wannan ibtila'in da yake yanzu na harkar yunwa, ga Ramadan ta zo. Jihar Zamfara kowa san Dauda Lawal Dare ya zo yana titi. Tituna yake yi a Gusau. A garin Gusau we have 14 local government. 14 local government gari ba Gusau ɗaya ce local government ba. Kuma nan ne yake titin. Project wanga cikin ibtila'in da ake ciki ba project ne a gaban mu ba. Mutane na fama, akwai wanda safiya yunwa ka kashe. Wani ya tashi bai san inda zai yi ba. Ga Ramadan ya kama, ba yunwa, project za su ci ko kuma titi za su ci. Yanzu ina jin wani malami yana magana yake cewa don Allah dukkan gwamnonin jihar Zamfara, idan da shi na Najeriya, gwamnonin da an Najeriya da ciyamomin Najeriya, dukkan allocation da zai shigo daga federal government ko daga ina, zai sai kayan abinci ne, ba wani abin da za a yi, ba wani aiki, sayan kayan abinci cikin wanga mutane da alfarma, don mutane na cikin ibtila'i. Wallahi abin da nake gani ma, wani ba zai iya azumi ba cikin wanga ibtila'i saboda bai da ba abin da zai ci, bai da abin da zai. To bala'in yaya ba kwanta za a ci ba. Don haka ga mu ni ina kira ga shi jagoran da yake cewa nashi ne, gwamnan jihar Zamfara Dr. Lawal Dare, wannan ayyukan da yake yi, project da yake yi is a good, amma ya aje su. Ba yanzu shine matsalar jihar Zamfara ba. Jihar Zamfara cikin wanga kalli muna cikin bala'i na harkar yunwa.
Yanzu idan za ka je Gusau ɗin, ana aiki, masu aiki suna aiki kayan su ana sacewa, saboda mutane bala'i ya masu yawa. Ana aikin titi ana sacewa. Idan ka diba Gusau, Gusau kawai ne capital. To me ya faru a other local government? Yanzu last week dukkan 'yan gudun hijira da suke a primary school a each local government, Abdulaziz Yari ya je yana aika musu da abinci domin a ba su. Kowa gani a social media ana kira ɗan gudun hijira ya ɗauki gero, in shinkafa kake so ka ɗauka, in gero kake so ka ɗauka, in masara kake so ka ɗauka, kuma yin masu jana ya ce ga a sai don Allah a ci domin azumi na zuwa. To irin wannan a ce Abdulaziz Yari zai yi, Matawalle zai yi, Dauda Lawal zai yi, Yarima zai yi, Mamuda zai yi, Marafa zai yi, za ka ga ta haka fara an ɗauka, amma ra'ayin bambancin siyasa da ra'ayi da son kai ya yi mana yawa. Don haka ga shi Abdulaziz Yari ba yana yin abu ne domin wai neman suna ba. Ya yi magana akan cewa wai Abdulaziz Yari na son ya yi nemi suna ga shugaban kasa. Bai neman suna Abdulaziz Yari. Abdulaziz Yari an san shi yanzu Najeriya, dukkan wanda ka siyasa da wanda bai siyasa da malami, kai ko jahili ka tambaya a cikin jihar Najeriya suka ce mai Abdulaziz Yari, ya san zai baka da yake Abdulaziz Yari mutumin Zamfara ne kuma mai kyauta ne. Ko bai samu ba, wani ɗan uwan shi zai samu. Haka Abdulaziz Yari, haka aƙida ta yake na talakawa a gaban shi. Ba kuma shi yasa wasu kan mai ikirari da cewa mai jagoran rundunar talakawan Najeriya.
Ba ma Zamfara ba ɗaya kenan.
Kwarai ko, ana faɗi mai jagoran rundunar talakawan Najeriya, haka Abdulaziz Yari ake take yanzu. In shi haka sani.
To kamar su 'yan ɓangarora wa'anda ba siyasar ku ba da sauran wasu 'yan siyasar ku wa'anda ba gidanku ba suna ganin cewa duk abin da yake yi yana yi ne kawai saboda cimma wata manufa.
A'a, to faɗa ma Mala Anas, ita siyasa ai ba a yi tafi da manufa. Wanda Allah kana da manufa ta shiri ce ko ta alkhairi. Kuma idan manufar shari gare ka, daga fara abun ka shari zai bayyana. Idan manufar alheri gare ka kuma alheri zai bayyana. To yanzu duk wanda zaka Zamfara, zaka tambaya jihar Zamfara ko Najeriya, sai ka ce ba okay, Abdulaziz Yari yana raba wa'annan kayan ne domin manufar shiri. Wallahi kowa akai sai ka samu challenge, more challenge. So yanzu Abdulaziz Yari yana raba kayan ne akan mutane, al'umma an gaba ne, shi yasa yake raba kayan akan talakawa mutanen Najeriya, kowa ya amfana cikin wanga ibtila'in da muke na tsadar rayuwa da kuma wannan wata mai albarka da shigo na watan Ramadana.
Ba mu sani ba ko kana da wasu maganganu na ƙarshe wanda za ka rufe da su a cikin wannan shiri namu na Siyasa Motar Haya.
Eh, maganar da nake so in rufe da ita, Malam Anas, shine shi wannan Bello Hassan Maradun. Ina so in ƙara faɗa mai. Jam'iyyar PDP da yake takama ya ce wai jam'iyyar PDP dare da ke magana, Dauda Lawal Dare ya hito ya taimaki mutane shine. Yanzu ɗan jam'iyyar PDP da an cikin jihar Zamfara suna cikin hukuma, suna cikin ƙalubale.
To amma kai ka faɗa, saboda ba mu ji su 'yan PDP suna cewa ba suna cikin hukuma.
Ana cikin hukuma. Ko kai yanzu da a cikin garin Gusau, ka shiga cikin garin Gusau yanzu ga ka zagaya ɗaya biyu ba ga mutane suna cikin tashin hankali ba. Hada-hadar da ake yi an bari. Inda ake wani ma akwai inda zai zo ya zo ya biɗe abinci, ya biɗe abu da ƙarfi dai. Yanzu babu, gwamnati ba ta bayarwa, babu wasu harkoki da gwamnati cire wanda mutane za su je akalla at least a day ko a month za su samu wani abu, babu shi. To ko gwamnati ta ki sau abinci ta bayar, mutum zai zauna gidan shi ya kai ya mutu. Yanzu ana ka akalla mutum nawa ya mutu a cikin jihar Zamfara akan matsalar yunwa.
To ka sani ko suna so ne su kauda wasu siyasu da ake yi na Zamfara, wato siyasar banga da kuma siyasar maula da kuma siyasar bambaɗanci. Ba ka ganin suna so su kauda ita ne shi yasa suke haka?
Ai siyasar banga, bari in gaya ma Malam Anas, tun lokacin Abdulaziz Yari ya kashe siyasar banga a jihar Zamfara. Don lokacin da Abdulaziz Yari ya hau gwamnan jihar Zamfara, dukkan wani ofis na banga na siyasa sai da ya ce a rufe shi. Duk wani billboard na ɗan siyasa sai da ya ce a rufe shi. Sai da zauna jihar Zamfara babu wani ɗan turu wanda zai ce yau ina da ofis wanda zan je in zauna in yi banga siyasa, babu. Sai dai kowa kama aiki ne. Idan ka tashi da safe kana da harkar yi kuɗin ka je ka yi share-share a baka. Yau da ka tashi kana da inda zaka je ka nemi abincin ka, ka je ka biɗiya ka zauna. Duk wani harka tun lokacin Abdulaziz ya cire banga siyasa. Sai dai yanzu wasu da kai Gaskiya suna tafiya makance, ba su san abin da ake ce ma ita hidimar al'umma ba ta tsaya a kan titi ba. Hidimar al'umma both sides zaka taba aiki. A lokacin Abdulaziz Yari, dukkan kotun local gama a jihar Zamfara babu wanda bai hitar da project na 25 kilometers ba. 25 kilometers da aka yi ba ta hana shi Abdulaziz Yari ya tallafa ma mutane ba, bai ta hana da sallah taimaki mutane ba. Abdulaziz Yari bai hana ya raba mota 1,500 ba akan mutane, bai hana ya ba mutum 22,000 mashin ba, bai hana ya ba da motoci a transit ba, bai hana ya ba da motocin asibiti ba, bai hana ya ba da motocin aiki ba. Abdulaziz bai hana ya ba da taki dubu ba akan mutanen jihar Zamfara. Aikin nan bai hana Abdulaziz Yari ya ba da welfare akan mutane ba, bai hana ya ba mutane yeko ba. Akwai a lot of things wanda Abdulaziz Yari, wannan aikin da ake yi na kwalta 25 km each 14 local government, ba ta hana shi ya je ya yi wasu abubuwan da ya kamata al'umma su amfana da su ba. To da haka ina kira ga gwamna domin ya fito, Dr. Lawal Dare ya san menene ake ce ma siyasa, ya fita idan har ba dan siyasa ba ne ko kuma bai tare da wanda ka bashi shawara, to ya zo ya gane mece ce matsalar jihar Zamfara. Matsalar jihar Zamfara, muna cikin yunwa. Wannan aikin da ake ji ba zai ba. Ya tsaya ya taba aiki, ya zo ya taba mu al'umma. Wannan wata mai alfarma ya aji dukkan abin da yake, ya zo ya sai mutane abinci, ya ba su su amfana. Abdulaziz Yari ya taba shi. Abdulaziz Yari ba yana magana akan yanki ne ba, yana magana akan jihar Zamfara in particular da Najeriya baki ɗaya. Idan ka ji Abdulaziz ya ce Najeriya, yana magana 36 states plus Abuja. Idan ya ce Zamfara, yana magana 14 local government. Yawa, alhamdulillah.
Honorable, muna godiya da wannan lokaci da ka bamu muka tattauna da kai. Da fatar wani lokaci idan Allah ya bamu ko wani ƙorafi ya tashi ko isar da wasu saƙo, za ka tuntuɓi tashar Zanzaro TV a shiri mai albarka na Siyasa Motar Haya.
Daga ƙarshe, Anas, ina son in ɗan yi wani jan kulli.
Na'am.
Ga wannan yaron Bello Hassan don ya kama kanshi na wasu maganganu akan irin masu daraja irin su Abdulaziz Yari. Ba warin shi ba ne, ba warin masu gidajen shi ba ne. Don haka kama kai ne, idan zai yi magana cikin hikima, zai yi magana cikin hikima, ya ba Abdulaziz shawara. Abdulaziz mai ɗaukar shawara ne. Kowa irin ta ƙaramin yaro, idan shawara ce mai amfani zai ɗauke ta. To amma fito cikin rashin kunya yana faɗin wannan magana, wallahi mu a daidai ne gyara mai zama. Don hakan ga ya kama kan shi, wallahi ya san me yake. Jam'iyyar APC ba jam'iyyar PDP ba ce. PDP sunanta PDP, APC sunanta APC. Wassalamu alaikum.